Rikicin duniya da mere ake yinsa. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Sannan barkan ku da sharwa, barka da kasance da Ammasco Radio a cikin wani sabon shirin namu na rikicin duniya da mere ake yinsa. Shirin da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi, ban ta'ajibi, wasu lokutan ma da labaran ban haushi. Haka zalika mukan zakulo binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwa gagar misali da shimfiɗa a ban ƙasa. To a cikin shirin namu na rahoton muna ina muka dosa. A yanzu haka mazauna sabuwar unguwa a Maidile da ke karamar hukumar Kumbotso na ci gaba da kokawa yadda suka ce shugabanni sun mai da su saniyar ware, ma'ana dai ba su da amfani a gurin su sai dai in lokacin zaɓe domin su kaɗa musu ƙuri'a, domin ku suna cikin halin tsaka mai wuya, musamman rashin wutan NEPA da suka ce ba su taɓa ganin ƙyallawa ta unguwar tasu ba.
Gaskiya muna da buƙatar wutan NEPA, don gaskiya mu tun da ake harka ta zaɓe siyasa muna zuwa mu dangwala, amma ba mu taɓa ganin wani a ƙasa ba, sai dai mu ji dai ana harkar siyasa, amma mu dai wallahi ba mu taɓa gani a ƙasa ba.
Wani bawan Allah a nan jihar Kano da ya shafi shekaru aru-aru yana gudanar da sana'a kanikanci ya ce duk da irin ribar da ya samu a cikin wannan sana'a, to amma wajibi ne da ƙwallon mangwaro domin ya huta da kuda, domin a ce wasu lamarin ya ƙara yin kamari, dole ya haƙura da sana'a kanikancin tare da rungumar sana'a nan ta bola jari. Shin ko menene dalilin sa na dama kunu da burkutu?
Da yawa za ka yi wa mutane gyaran mashin, mutum zai iya sa kuɗinsa ko nawa ne ya siyo kayan da za ka zuba mai a dukiyarsa, amma abin da zai ɗauka ya baka hakkinka da kai mai gyara shine matsala.
Idan kuna bi da mu za ku ji. To a dai lokacin da ake tunkara bukukuwan sallah ga mai yawan rai, wanda tuni matan aure har da 'yan mata da wasu ma daga cikin samarin suka dukufa domin shan man da zai kara masa hasken fata da nufin ganin cewa sun warwasa tare da murmuriya daga ramar da suka na azumin watan Ramadana, domin a ce wasu mace sai da gyara, wanda hakan ya sa wasu daga cikin samari da dama ke cewa fara komai ya ce.
Wani abun da na kalla ba komai ba ne ba, yanayin weather tamu da tasu ba ɗaya bace. Mu ɓangaren arewa muna da zafi sosai.
A gaskiya rashin amfanin ya fi amfanin yawa.
Haka zalika idan kuna bi da mu za ku ji da aka sanya dokar ta ɓaci a can jihar Jigawa tare da kafa guraren bincike don magance matsalolin tsaro da ake fama da su biyo bayan kashe wata amarya har lahira mai suna Zainab Ibrahim. Haka zalika idan kuna bi da mu a cikin shirin za ku ji da wata matashiya a ƙasar Amurka mai shekaru 19 a duniya wadda ta maka tsohon makarantar ta gudanar a gaban kotu a bisa ga zargin da take na gazawan makarantar wajen samun sakamakon da ya kamata ta samu. To waɗannan da masu ƙayatattun rahoton nan tafi a cikin shirin, da ma da hukumar nan EFCC ta sake cafke shahararriyar jaruman nan ta TikTok wato Murja Ibrahim Kunya. Sai ku biyo mu. To sauraron, suna na Bashir Idris Ungwagwan da ke jagoranta shirin. Kuma shirin namu kai tsaye zai tafi can sabuwar Maidila da ke karamar hukumar Kumbotso, inda al'ummar yankin ne ke ci gaba da koka da suka ce mahukunta na nuna halin ko in kula, musamman ga halin da al'ummar yankin ke ciki, duk da irin matsalolin tsaro da ake samu, kuma babban abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya shine rashin ganin wutar lantarki tun tsawon sama da shekaru 7 da suka gabata. Kuma a cewar su rashin wutar lantarkin na taimakawa wajen kawo taɓarɓarewar tsaro a yankin nasu. So da dama sun kai kara ga mahukunta tun da kan matakin karamar hukuma zuwa 'yan majalisu har zuwa gwamnatin jiha, amma wai shiru kake ji malam ya ci shirwa, kamar yadda mazauna yankin suka bayyana wakilin Mustapha bin Adam.
Mu dai mu ne mutanen sabuwar unguwa a nan Maidila bayan gidan ruwan Zar. Gaskiya muna da buƙatar wutan NEPA, don gaskiya mu tun da ake harka ta zaɓe siyasa muna zuwa mu dangwala, amma ba mu taɓa ganin wani a ƙasa ba, sai dai mu ji dai ana harkar siyasa, amma mu dai wallahi ba mu taɓa gani a ƙasa ba. Dan a nan unguwar na zo na tarar da wanda suka shekara 7, ko ni ma na shekara 5, waɗanda na zo na samu ma duk ba mu san ana wani harkar NEPA ba, sai dai masu sola su gani, masu inji su gani. Mu ko dai muna nan a karkara, mun baro can inda haske yake mun dawo karkara nan, kuma muna jin daɗi, mun yanki muhalli namu ne, amma fatin da muka zo a gaskiya babu wutan NEPA. Ya kamata a duba mu, a tallafa mana mu jama'a wannan sabuwar unguwa, a zo a gan mu, ya cancanta, muna da dama.
Salamu alaikum, mu ne 'yan unguwar Maidile. Muna neman ɗauki a zuwa agaza mana da wuta, wutan NEPA. Shekara ta 7 kenan ban ga wutan NEPA a Maidile ba, ban ga wuta a Maidile ba tunda muka zo, ba wuta a Maidile. Wuta sai dai mu ta hango ta daga nesa, ba mu da wuta. Sabuwar unguwa ce ga mu ba wuta, muna zaune muna Maidile bayan gidan ruwan Zar, ba mu da wuta. A ɗaka mana ɗauki, a taimaka mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ibrahim Tahir Muhammad daga nan unguwar gurin gawa, sabuwar unguwa, nan jikin gidan ruwan Zar. A wannan gwamnati, sabuwar gwamnati mai albarka da Allah ya kawo mutum Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Mun yi wannan koke, mun yi, mun yi, mun yi, ba mu san adadin sa ba, amma muna fatan Allah da darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, darajar wannan watan na Ramadana, Allah zai yanke mana wannan wahala da muke fama da ita. Mun rayu a unguwar nan shekara 8, ni dai a karan kaina ni na zo na samu wa'inda ban san shekarunsu ba ma, amma wallahi ina da ya hatta har tara su ta koma ga Allah bar taɓa ganin wutar nefa a cikin gidana ba. Yau shekarar ta ɗaya da wani abu da rasuwarta. Ni ban san wutar nefa a unguwar nan ba. Ga wayoyin nan dai sun zama igiyar shanya, mun yi duk abin da ya kamata mu yi.
Wasu ma duk an sace su.
Yawa, mun yi duk abin da ya kamata mu yi na mu sayo waya, mu yi waye, mu sai insulator, mu biya kuɗin gyaran transformer, mu yi, saboda abin muna wani yanki ne wanda ya zama kaman yanzu ana kira mu ma kaman ko zirin Gaza ko wani abu, ba mu da tsayayye wanda ya tsaya mana sai Allah, sai kuma wannan gwamnati da muka dogara da.
To a daidai lokacin da al'umma yankin sabuwar unguwa a Maidile ke koka da rashin samun wutar lantarki, shi ko wani bawan Allah da ya shafi shekaru masu yana gudanar sana'a kanikanci, wato gyaran babur da gyaran janareto, ya ce ya zama wajibi yadda ƙwallon mangwaro domin ya huta da guda. A bisa ga yadda lamarin ke ƙara yan kamari, wanda ya sanya haƙurar sana'a kanikancin nasa tare da rungumar sana'a nan ta bola jari. Shin kuma ne dalilin sa na dama kunu da burkutu?
Sunana Alhaji Awwal Bakaniki.
Menene sana'a?
Sana'a ta gaskiya da kanikanci nake.
Yanzu fa?
Yanzu kuma na dawo na raba kafa, ina harkar gwangwan kuma ina kanikanci.
To me yasa kai wannan tsaye gwaman jaki tsakanin wannan sana'a ta kanikanci da kuma?
Gaskiya abin da yake faruwa, ita shi kanikanci da yawa za ka yi wa mutane gyaran mashin, mutum zai iya sa kuɗinsa ko nawa ne ya siyo kayan da za ka zuba mai a dukiyarsa, amma abin da zai ɗauka ya baka hakkinka da kai mai gyara shine matsala. Za ka yi wa mutum gyaran da bai wuce 1,500 ba, ya ɗau 1,500 ɗin nan ya baka, ƙyashi yake ya baka, gani yake kamar in ya baka wata tsiya za ka yi da ita. To ba zai iya baka ba, sai ka cuce shi ko kai mai ƙarin kuɗi a wajen siyo kaya, ₦50, ₦100 ɗari, a nan ne za ka fanshe kuɗin aikin. To ni kuma gaskiya na ga da in yi da in zauna ina irin wannan, ina cin haramun, in ciyar da gidana da haramun, sha da gidana da haramun, gaskiya yasa na raba kafa na kama sana'a gwangwan. Saboda ita gwangwan tana da wani abu guda ɗaya: in dai kana da jari, ba kayan sata ne ba, ba kuma zuwa za ka kai ka sato ba, in dai siya za ka yi, kana siya ka kai kamfani ka siyar, za a ɗau kuɗin ka a baka ya riba 200, 300 in ka samu a rana, Allah ya sa mata albarka.
Wacce sana'a ka fi ji da ita tsakanin kanikancin ko kuma gwangwan ɗin?
A gaskiya har ga Allah, sana'a fa da na koya tun ina yaro, tun ina ɗan shekara 7 ko kuma ban kai shekara 7 ba, da ita na fiji har yanzu. Kowane irin babur ne ko kuma kowane irin inji ne banda mota, in dai janareto ne wannan za a yi mai ki ya tashi, ko kuma mashin ne wannan za a tashe shi ya tashi, duk abin da yake damunsa na sa abin da yake damunsa kuma zan gaya ma. Kuma ni na fi alfahari da sana'ata ta kanikanci, domin ita wannan ina da girma na na tsinci kaina a cikinta, amma waccan kuwa tun ina yaro da ita na gida, da ita na aure, da ita na yaya, da ita na komai, saboda haka na fi ji da ita.
To yanzu misali, ta yaya kenan za a inganta wannan sana'a ta kanikanci?
Eh to gaskiya tsakani da Allah, idan za a taimaka mana mu yanzu, inda a ce gwamnati za ta shigo cikin wannan al'amarin ta taimaka mana. Kaga da farko lokacin Malam Ibrahim Shekarau, lokacin muna Kiss Gadi, ya taimaka mana akan wannan sana'a tamu ta kanikanci. Ka gani, za a baka jari na sufanu, ko da sufanunka za su bata baka da matsala. Ka san ba wai dole in mutum ma ka mai gyaran bai ɗauka ya ba kuɗin sosai ba, tunda dai kana da sufanunka, falillahi alhamdu. Amma yanzu sufanu sun yi tsada, kayan gyaran sun yi tsada, bakin mai ya yi tsada. Yanzu mutum in kai mai gyaran ka ce mai ya baka 1,500 ko 2,000, zai ga kamar ka tsuga mai kuɗi da yawa. Kuma sannan akwai yara da yawa waɗanda ma wasu ma ba iya kanikancin suka yi ba, amma sun je sun buɗe gareji. Saboda haka suna ɗaya daga cikin waɗannan yaran waɗanda suka lalata sana'a kanikanci ma, suna ɗaya daga cikin waɗanda suka lalata sana'a kanikanci. Yaro bai yi shekara 5 a wajen mai gidansa yana koyan aiki ba, amma kawai za gani a bakin titi ya kawo akwati ya buɗe gareji, shi ya iya gyara. In an kawo mai gyara ya lalata, gobe kuma kai za a zo a kawo wa, sai ka ji an ce ai na kai babur ɗina can ya ci 3,000, 4,000 bai gyaru ba. Kai kuma an zo an kawo ma kai ka gyara, amma kuma abin da za a baka ana gyashin a ɗauka a baka. To kuma ire-iren wayan abubuwan fa duka ba daga ciki fa yana faruwa ne daga gaskiyar magana daga talauci, saboda mai muna cikin wani yanayi na tsantsanin rayuwa. Kana da mashin zaka zuba mai, zaka je kasuwa, Ba lalle ne in ka je kasuwa ka samu abin da zaka biya kanka buƙata a gida ba. To kuma yin din ya lalace, to ya zaka yi? To kaga duk ire-iren wayannan abubuwan dole sai gwamnati ta tsaya ta duba ta gani, mu kanmu na kasan a taimaka a gyara mu, su ma kuma waɗanda suke dan kawo mana su ma a taimaka a gyara. Na reni mutum ya kai guda bakwai, domin yana jin akwai wayanda sun kai wajen mutum shida wayanda a yanzu magana da nake wallahi ni ne musu abu. Amma a yanzu yaro ko ɗaya ba zan iya riƙewa ba da sana'a kanikanci gaskiya, saboda ni ma ta kaina nake. Amma a da na riƙe, kuma a yanzu haka gareji na yana nan aka bar raka, duk yara na ne na koya musu, kuma duk nan wajen waje na ne, kuma sufanuna ne suke amfani da su.
To ai dama salon magana na ce in dama ta kiya sai a koma hauni. To a daidai lokacin da azumin watan Ramadana ke zuwa gangara, ma'ana da bukukuwan sallah ke karatowa, a yanzu haka matan aure, mata da 'yan samari na tururu zuwa wajen shaguna domin sayan mayamayan shafa da nufin ganin cewa sun haskaka domin gyagije kafin bukukuwan sallah, inda wasu daga cikin suke sauya zubin kalar fatar su don jan hankalin samari da mafiya yawan lokaci suke buƙatar samun farar mace wanda ake masa lakabi da fara ko mai yace. Wani mai sana'a sai da mayamayan da ake masa lakabi da mai da tsohuwa yarinya ya mana ƙarin haske kan dalilin da ya sanya mata ke amfani da mayamayan ƙara hasken, wanda a ce wasu yanzu lamarin ba wai ga 'yan mata kaɗai ba, hatta matan aure da wasu daga cikin samarin kan amfani da mayamayan domin ganin cewa sun mimiya da nufin ganin cewa su ma sun haska domin tafiya da zamani.
Sunana Alkasim Ado Bala, sana'a harkar cosmetic. Bangaren arewa muna da zafi sosai, kuma ba mu da standard weather, kowace irin weather tana iya zuwa mana. So saboda haka su kuma suna da standard weather, za ga jikinsu da fata, yanayin jikinsu da namu ba ɗaya ba ne ba. Matan arewa dole su gyara jiki.
Amma baki ai baki ne, fari fari ne, me yasa kuma baki zai koma fari?
Wannan gyara ne ai, duk gyaran jiki ne ai. Akwai wani za ga yayi bleach sosai, wani za ga yayi glowing, wani kuma za ga ya tsaya a chocolate ɗinsa, ko kuma a kaga mutum ya tsaya a natural fatansa. Muna sai da mayamayan kala kala. Kuma sannan yanayin kasuwar ita kanta yadda muke yin ta, ai ba muna sai da kayan bleaching ba ne mutum ya daɗe ya lalace, lalata jikinsa da waye. Muna yi ne mu ma dan a samu a gyara jiki, a gyara fata.
To menene kake ganin alfanun gyaran jiki ga mata din?
Gaskiya ni dai abin da na ɗauka ga gyaran jiki ga mace, duk macen da ta san kanta za ta gyara jikinta. Sanin kai shine zai sa har mace ta iya gyara jikinta, za ta fi kima da daraja wajen mai gida ko wajen saurayi ko wajen abin nan cikin al'umma.
To sai da wani masanin kula da lafiya musamman a fannin fata mai suna Dr. Hamza Bala Mu'azu ya ce tabbas rashin sani ya fi dare duhu, wanda hakan ya sanya al'umma da dama ke amfani da irin waɗannan magunguna kama daga allurai, man shafa da dangoginsu da nufin samun haska a fatar tasu. Duk da hakan na da matuƙar naƙasa da kuma kashe garkuwar da ke kula da fatar jikin ɗan adam.
Sunana Hamza Bala Mu'azu, ɗalibi wanda yake karatu a abin da ya shafi lafiya ta ɗan adam. Kamar yadda ka tambaye ni, wannan abu ne, maudu'i ne mai mahimmanci matuƙa sai an tattauna a kansa, sakamakon duba da yanayin da ake ciki yanzu. Kusan mu a nan kusan aƙalla 70% za ga 'yan matan nan da ma matan aure, za ga duk suna amfani da irin mayan nan na da suke sa haske, wasu kuma suna amfani da sabulai da ke sa haske. So da duba da irin wannan yanayi, ya kamata a wayarwa da mutane hankali domin su fahimci shin menene amfanin abin kuma menene illarsa, tunda ai dai duk wani abu na rayuwa yana da advantage kuma yana da disadvantage. A gaskiya rashin amfanin ya fi amfanin yawa, sakamakon akwai wani sinadari wanda yake ba ma fata kalarta, shine ake ce ma melanin. Wannan shi ke taimaka ma fata skin kalarta ta tabbata, kuma shi ke taimaka ma fata wurin protection against some bacteria haka da kuma sunlight da abubuwa da yawa. Wannan melanin din shi ke da wannan responsibility na ba da wannan kariyar ga jikin ɗan adam. So da a lokacin da ka zo ka fara amfani da mai, sabulu, allura, ƙwaya don su sa ka haske, kada ka manta kana kawar da wannan natural melanin ɗin da Allah ya yi maka don ya kare ka daga wasu cututtuka wanda za su iya faruwa da jikinka. To kana rage mishi ƙarfi ne wurin yin amfani da waɗannan sinadaran, domin me skin ɗin maimakon natural color ta sai ya canza, sai a samu artificial color. Aikin da yake ka zo ka hana shi aikin da yake, ka zo ka samar mai da wani aiki na daban wanda zai zo wannan abun kuma daga baya zai zo ya illatar da jikinka, ya illatar da rayuwanka, saboda a ciki akwai abin da ake ce ma complication na amfani da mai ko ƙwaya ko allura.
Ko sabulu na bleaching shine akwai ƙuraje, akwai wani lokacin za a ga maguri kamar ya ƙone, skin tana yin dabbar dabbari, kaga irin yana yin abu kamar mai shi ba dauɗa za a kira ba, kuma shi ba yanayin kalar skin, kamar dai saɓa-saɓa haka, dabbar dabbar dai za ka dinga gani yana yi a jiki. Wannan duk sakamako ne na yin amfani da wa'annan abubuwan da suke sa haske. Don haka yana da kyau mu tsaya mu lura, mu fahimci menene abubuwan da ya kamata mu yi amfani da su don gudun kada a zo a yi abin da za a ce da na sani. Normally, naturally, akwai abubuwan da in kai amfani da su don haske kake buƙata za ka yi. Akwai abubuwan da in kana ci kana yi, za jikinka zai kyau, ya haske, natural skin ɗinka zai ci gaba da fidda maka wannan melanin ɗin da Allah ya halitta yake fidda ma da kalar, zai ci gaba da fidda ma da kalar yanayin jikin naka yadda kake so. Amma amfani da wa'incan abubuwan fa gaskiya ba su da rana, ba su da wani benefit, sai dai illa da za su haifar ma. Dan mutum ya ci gaba da amfani da su, zai haifar masa da wata illa ne. Wannan shine a taƙaice irin illolin da za su iya faruwa sakamakon yin amfani da waɗannan magunguna ko mayamayai ko allura don mutum ya sa shi haske.
To a ce kowa ya ƙona rumbunsa, tabbas shi san inda toka take tsada.
Yi amfani da hanyar zamani wajen sauƙaƙa neman ka tare da samun riba mai ɗimbin yawa. Muna gabatar muku da sabuwar manhajar Kasuwa Mall. Ziyarci manhajar Kasuwa Mall domin yin sayayya duk abin da kake buƙata masu inganci tare da sassauƙan farashi. Kana zaune za ka yi sayayya mu kuma kawo maka kayanka duk inda kake a faɗin jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Baka da taraddadi akan duk abin da za ka siya a Kasuwa Mall. Duk abin da ka siya shi za ka gani a zahiri, domin muna da tsarin hada-hadar kasuwanci cikin zamani tare da hanyoyin biyan kuɗaɗen hajar da kuka siya cikin sauƙi. Kai dai kawai ku garzaya shafinmu na yanar gizo www.kasuwamall.com domin fara hulɗar kasuwanci da mu kai tsaye, ko kuma ku lalube mu ta shafin Google a kasuwamall.com. Muna maraba da dukkanin 'yan kasuwa da ke son a tallata hajarsu akan wannan manhaja tamu ta Kasuwa Mall. Dukkanin nau'ikan abin da kuke buƙata akwai shi a Kasuwa Mall. Babu wuru-wuru balle jula-jula. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na yanar gizo kasuwamall.com, ko kuma kai tsaye ku kira mu a lambar waya 07017222999, ko kuma ku turo mana da sako ta kan WhatsApp a lambar waya 07030975118. Kasuwa Mall, nesa ta zo kusa wajen samun sauƙin biyan buƙatun kwastomomi ga wanda ba sa son shiga kasuwa.
To idan muka je a can jihar Jigawa kuwa, a yanzu haka hukumomin jihar ne suka hana shiga da fita don magance matsalar rashin tsaro da ta kici ta cinyewa bai bayan kashe wata amarya mai shekaru 22 a duniya mai suna Zainab Ibrahim. Turkashi wakiliyanmu Hawa Awal Muhammad na da ci gaban rahoton.
An sanya dokar hana fita a jihar Jigawa tare da kafa wuraren bincike domin magance matsalar rashin tsaro da ta biyo bayan kisan wata amarya mai shekaru 22, Zainab Ibrahim. An yanke wannan shawara ne a taron da aka gudanar a Hadeja, wanda ya haɗa jami'an matsalar masarautar da hukumomin ƙananan hukumomi Malam Madori da Kiri Kasamma. Manufar taron ita ce a samu mafita ga matsalolin tsaro da ke ƙara ta'azzara a yankin. Da yake jawabi a madadin majalisar masarautar, Galadiman Hadeja Usman Abdulaziz ya nuna damuwa matuƙa game da yawaitar hare-haren da ake kai wa jama'a. Ya buƙaci shugabannin yankin da su haɗa kai da jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya. An tsinci gawar Zainab Ibrahim, wacce aka ɗaura mata aure a baya-bayan nan, kwance cikin jini a gidanta da ke unguwar Warware, lamarin da ya tayar da hankalin al'umma, lamarin da ya tilasta hukumomi ɗaukar matakan tsaro cikin gaggawa. Bayan tattaunawa, an amince da sanya dokar hana fita daga ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 4 na asuba tare da kafa wuraren binciken tsaro. Shugaban kwamitin tsaron na ƙaramar hukumar Hadeja ya bayyana cewa dokar hana fitar za ta taimaka wajen rage aikata laifuka da kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Ya kuma roƙi al'ummar yankin su ba da haɗin kai ga jami'an tsaro domin tabbatar da nasarar waɗannan matakai. Hawa Awal Muhammad, Rikicin Duniya.
To ai kula an ce komai ya zafi, tabbas maganin sa Allah. To anan ma dai wata matashiya ce mai shekaru 19 a duniya, amma can ƙasar Amurka, ta ɗauki matakin shari'a ga tsohon makarantar sakandaren ta gudanar ta gwamnatin ƙasar Amurka saboda gaza makarantar ta samun mata da ingantaccen sakamakon jaraba a lokacin karatunta. Kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da wakiliyarmu Bilkisu Abdullahi Masu Ya abin yake ne?
Wata matashiya mai suna Alisha Ortiz mai kimanin shekaru 19 a duniya da ke wata jiha a ƙasa Amurka ta ɗauki matakin shari'a akan tsohuwar makarantar sakandaren gwamnatin da ta yi saboda gazawarta ta hanyar ba ta damar kammala karatu da sakamako mai daraja duk da ta kasance maras ƙoƙari. A watan Yulin shekarar bara ce Alisha Ortiz ta kammala karatu a makarantar Hartford Public High School da ke Hartford, inda aka karrama ta har ma ta samu gurbin karatu a kwaleji, amma yanzu ta kai ƙarar tsohuwar makarantar tata saboda sakacinta. Matashiyar dai tana zargin makarantar da ta kammala da yin watsi da karatunta, tana mai cewa da ƙyar za ta iya riƙe fensir a hannunta, kuma ƙoƙarin karatunta ya yi kama da na ɗalibi ɗan aji guda. Sai dai wasu rahotanni sun bayyana cewar Alisha tana fama da matsalolin koyo tun tana ƙarama, kuma ɗabi'arta ta ci gaba bayan ta yi ƙaura zuwa ƙasa Amurka inda take da shekaru 5 a lokacin. Ta yi ƙirarin cewa makarantarta da kuma malamanta na musamman da aka bata ba su da wani amfani har sai wata guda kafin ta kammala karatunta a zango na ƙarshe, lokacin da suka gudanar da ƙarin gwajin da take nema kuma suka gane cewa ba ta da ƙoƙari. Jami'an hukumar makarantar sun shaida wa matashiyar cewar za ta iya jinkirta karɓar takardar shaidar kammala karatun nata na diploma domin dai sauya su da wasu ayyuka, amma ta ki amincewa. Ortiz dai ta bayyana wa kafar yada labarai ta CNN cewar ta yanke shawarar shigar da ƙara ne a daidai yanzu da take rawa da bazarta, inda ta ƙara da cewar kammala karatunta da karramawa daga makarantar sakandare ta mata, wanda yawanci yana nufin ɗalibi ya nuna ƙwarewa a fannin ilimi, to amma ita sam bata ga ƙwarewar ta ba. Amma ta yaya kamar ta za ta kammala karatun sakandare tare da karramawa yayin da bata iya karatu da rubutu ba? Ta yaya aka karɓe ta zuwa jami'ar da ta kai ƙara? Wannan su ne dai dalilan da suka harzuka Alisha ta maka jami'ar a gaban kuliya. Ta yi ƙirarin cewa manhajojin zamani suna matuƙar taimakawa, tana amfani da manhajojin wayar hannu domin fassara rubutu zuwa murya da murya zuwa ko rubutu zuwa murya, har ma ta yi amfani da wasu wajen aikace-aikacen kwaleji da rubuce-rubucen da ake buƙata. Alisha dai ta tabbatar da cewa ta yarda da daina zuwa ajin karatu a farkon watan Fabrairu, inda ta so ta ɗauki lokaci domin kula da lafiyar kwakwalwarta, amma tana fatan komawa azuzuwa nan ba da jimawa ba. Alisha dai ta ce ta kai ƙarar tsohuwar makarantar ce saboda tana son a tuhumi shugabanninta kan abin da ta fuskanta a halin yanzu. Bilkisu Abdullahi Masu Bichi, Rikicin Duniya.
To Bilkisu, an ce inda haƙori tabbas sai a ci ƙashi. To anan ko kuma hana cin hanci da karɓar rashawa ta ƙasa ce ta cafke jaruman nan Murja Kunya a bisa ga zargin da ake mata na almubazzaranci da masu gidan rana wato naira. Wakiliyarmu Rabiat Abdurrahman Hassan na da ci gaban labarin.
Bayanai sun ce hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya ta annati ta cafke Murja Kunya bisa zargin wulaƙanta takardar naira. Wata majiya daga EFCC ta tabbatar da cewa an kama Murja Kunya a ranar Asabar a Kano, kuma ana ci gaba da bincike kan lamarin, a cewar gidan rediyo na Freedom Kano. Majiyar hukumar ta ce idan bincike ya kammala, za a gurfanar da ita a kotu domin fuskantar hukunci bisa laifin da ake zarginta da aikatawa. Rahotanni sun nuna cewa an kama Murja Kunya kimanin makonni 3 da suka gabata, amma ta tsere daga beli kafin a sake kama ta a ranar Asabar ɗin. Murja Kunya ta yi ƙaurin suna tun bayan fara amfani da kafar sada zumunta a matsayin abin barkwanci, kafin daga bisani ta mayar da shi dandalin sana'a. A tsawon lokaci ta shahara musamman a TikTok, inda take amfani da sunan Yaga Yaga Min, duk da cewa a bayan nan ta janyo cece kuce a kanta. A baya dai hukumar ta EFCC ta cafke wasu abokanan sana'ar Murja 'yan TikTok irin su Al'amin G Fresh da Ashiru Idris kan makamancin wannan zargi na wulaƙanta takardar kuɗi. Rabia Abdulrahman Hassan, Rikicin Duniya.
To ai dama an ce kowa ya ɗebo da zafi tabbas bakinsa kan afa. To anan ko shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ne ya soke wasu daga cikin manya-manyan gurare na gwamnatin ƙasar ta Amurka, ciki har da kafan nan ta sadarwa wato Muryar Amurka. Wakilinmu Ali Rabi Ali Dadi ya bibiye lamarin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Shugaba Donald Trump na Amurka ya ba da umarnin dakatar da ayyukan wasu hukumomin ƙasar guda shida da rushe wasu baki ɗaya, ciki har da kafar yada labarai ta Voice of America wato VOA. Sauran hukumomin sun hada da gidajen adana kayan tarihi da ɗakunan karatu da ɓangaren kula da marasa galihu da ke kwana kan tituna, daga ciki har da hukumar US Agency for Global Media wadda gidan rediyon Muryar Amurka wato VOA ke karkashinta, da Radio Free Europe da Asiya da Radio Marti wadda ke yada labarai da Spaniyanci a Cuba. Haka kuma tuni Trump ɗin ya soma ɗaukar wasu matakai waɗanda suka hada da soke kwantiragin da VOA ɗin ke da shi na amfani da labaran kafafen watsa labarai masu zaman kansu, daga ciki har da kamfanin dillancin labarai na Amurka wato AP. Daraktan Muryar Amurka Mike Abramowitz ya ce an aike kusan dukkanin ma'aikatan hutun dole na sai baba ta gani, sannan kuɗaɗen da ake warewa wajen tafiyar da kafofin da ke ƙarƙashinta irin su gidan rediyo Turai da Asiya da kuma Liberty an dakatar da su baki ɗaya. Babu dai wani takamaiman bayani daga gwamnatin Amurka kan me hakan ke nufi, sannan babu wanda zai iya fahimtar ko an rufe kafofin baki ɗaya kenan. Shugaban ƙungiyar 'yan jarida Amurka William McCarran ya ce wannan ba abin alheri ba ne ga duniya da kuma aikin jarida baki ɗaya, musamman a wannan zamani da ake yaƙi da labaran bogi. Tuni dai shugaba Trump ya naɗa 'yar jarida wato Kari Lake a matsayin daraktar hukumar da za ta kula da rushe waɗannan hukumomi waɗanda ya zarga da yaɗa labaran nuna masa ƙiyayya. Sama da shekaru 80 kenan da kafa VOA, wadda ke yada shirye-shiryenta cikin harsuna 40 ta rediyo da talabijin da intanet da shafukan zumunta na zamani. Ali Rabiu Alidadi.
To ai dai sai mu ce can gasu gada wai da zo mu waje kiɗan farauta. To yanzu kan bar mu juya ga rahoton mu na nasiha tare da wakilin Salis Abdullah. Shin Salis, ko mecece nasiha masu sauraro ta wannan makon?
رفيع القدر يا نجم الثريا، شفيع الخلق في يوم التنادي.
Cikin hadisin da Imamul Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Anas ɗan Malik, manzon tsira yana cewa imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Wannan yana nuna mana cewa duk abin da mutum zai yi ga waninsa, to ya kwatanta idan da abin ya faru ne a kansa, wato dai ya tambayi kansa shin ya zai ji da faruwar wannan abu a gare shi. To idan dai har ba zai so ba, to kada ya aikata ko ya aiwatar da wannan abin ga waninsa. Rahoton nasihar kenan daga Salis Abdallah.
To an gaida man Salisu. Wanda da wannan muka ƙarshen shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa. A dan haka, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum tasha a Masko Rediyo da yan abokan aiki doka jimriyoyinsu, musamman Ali Rabi Ali Dadi, Hajar Adam Ladan Ajumawa, Bilkisu Abdullahi Masu da kuma Salis Abdallah. Rabit Abdurrahman Hassan da kuma mai kula da shirin Mustapha bin Adam. Ne kam suna na Bashir Idris ke cewa da fatan za a yi sahur lafiya. Kannan wassalamu alaikum.